Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, cikin ikon shi da ƙudurar shi yau ga mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini kuma mai ilmantarwa, shirin da muka mushi take da Musayar Basira. Yan uwa, ku riga kun san manufofin wannan shiri na Musayar Basira. Shiri ne wadda yake lura da abin da ya shafi wato al'amura na yau da kullum da 'yan uwa a koda yaushe suke buƙatar ya kasance sun samu wayewar kai da buɗewar ido a cikin shi. Kuma alhamdulillahi, wannan gidan TV bai gajiya ba, ya yi ta kawo muku wato shirye-shirye waɗanda yake suna ilmantar da ku ta hanyar gayyato muku ƙwararrun mutane daga kowane ɓangaren wato rayuwa a abin da Allah ya ba su ikon ƙwarewa a cikin shi. To a yau ma cikin wannan shiri muna tare da wani babban bako wanda lauya ne kuma barista, wadda daga jihar Kano yake, ya bakunce mu a cikin wannan shiri namu. Sunan shi wato Barista Nuhu Sambo Uthman. Kuma kamar yadda Hausawa sukan ce, waƙa bakin mai ita ta ɗan fi daɗi. Zan so kafin mu shiga cikin abubuwan da za mu tattauna ka'in da na'in kuma daki-daki ɗaya bayan ɗaya, ya kasance na miƙa wato ragamar wannan abu zuwa gare shi domin ya ba mu a taƙaice wato tarihin rayuwar shi, ta yadda zai ba mu cikakken sunan shi, ko da yake mun riga mun faɗi, da kuma inda yake aiki. Alabashi sai mu zo mu faɗa muku abubuwan da za mu tattauna tare da shi domin ilmantar da ku da mu baki ɗaya. Ina maka barka da zuwa, Barista wato Nuhu Sambo Uthman.
To, na gode da wannan gayyata da aka yi mun, da kuma Allah ba ni ikon halartar wannan gayyata da aka yi.
To alhamdulillah.
Yauwa.
To tambayar da muka so mu abin nan, kasan ko da yaushe in aka ce an samu bako, mutane za su sa rai su yi shauƙi su ji kaɗan ko da cikin minti 2 ne yanayin yadda bako zai gabatar da kan ga mutane. To za mu so mu baka dama kaɗan gabatar da kanka, alabashi sai mu shiga cikin abin da za mu tattauna a kai kuma akan abin da Allah ya sa ka ƙware a cikin shi.
Okay. Na'am, kamar yadda ka yi bayani daga farko, sunana Nuhu Sambo Usman, kuma a taƙaice ni lauya ne mai zaman kansa.
Na'am.
Ina tare da cambar mu da wacce take da suna KD Mustapha Anko a cikin garin Abuja.
Na'am. Na'am.
Wannan a taƙaice shine dan bayan da zan bayar.
To masha Allah, ma'ana ba a Kano ne kake zaune ba, an yi karatu a Kano ne ko?
Eh, kamar yadda ka faɗa, an yi karatu a Kano, an fara aikin lauya a Kano, sannan kuma ka san yadda rayuwa take.
Gaskiya ne.
Ba yadda ba ta iya kasancewa.
Haka yake.
So daga Kano sannan kuma sai muka koma Abuja muka ci gaba da dai sana'ar tamu.
Gaskiya ne. Kuma dai ko ba komai dai Abuja da yake babban birni, kila abubuwan za su fi zuwa da nauyi sosai. Masha Allah. To game da abin da ya shafi karatu, duk da yake mukan yi abin haka a gurguje, amma karatun yana da muhimmanci. Ban san ko a wace jami'a ne barista ya karatu ba ya kammala.
Na'am. Na gama karatu na a Jami'ar Bayero.
Na'am, da ke Kano.
Da ke jihar Kano.
Mumtaz, na'am.
Na gama, daga nan kuma sai muka wuce makarantar lauyoyi wacce aka fi sani da Nigerian Law School.
Na'am.
Wanda na samu halartar Lagos Campus.
Haka.
Ka san a da Nigerian Law School guda ɗaya ce. Da a Lagos take, amma saboda yawa da ci gaba da aka samu da yawan jama'a da suke son su zama lauyoyi, dole ya sa gwamnati ta faɗaɗa yawan makarantun.
Haka.
So akwai headquarter tana nan Abuja, a garin Abuja a Bwari. Sannan an buɗe wani campus a Kano, Akwai wani a Adamawa, sannan kuma akwai a Enugu. Sannan wannan tsohuwar ta Lagos tana nan har yanzu.
Tana nan ita, duk da ita ce kamar uwa maba da mama kenan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Haka shi ne.
To alhamdulillah. Barista, daga cikin abubuwan da na so mu tattauna a kai, akwai abin da ya shafi su kansu kotunan. Duk da yake mutane za su yi magana cewa kila sun sha jin shirye-shirye ko a wannan gidan TV ko a wasu gurare ana bayani akan wato rabe-raben kotuna, misali rukunansu da sauransu. To ana bayani din, to amma kuma sai ka ga galibi mutane ba su cika riƙewa ba, ko kuma ka ga ana samun wato cakuɗeɗeniya. Abin da ya shafi wannan kotu, kaga mutum yana ƙoƙarin fassara shi da waccan kotu.
Wancan kotu,
To shine saboda muhimmancin abin nake gani ya kamata a ƙara wayar da kan mutane akan wannan magana din. Wannan abu na farko kenan, abin da ya shafi rukunan kotu da rabe-raben su. Sannan kuma da kake mana gabatarwa, ka yi bayanin cewa kai lauya ne mai zaman kanka. To kuma mukan ji an ce lauyan gwamnati, kaga kenan ga mai zaman kanshi kuma shi ma ɗin daga baya za mu so mu ji bambance-bambancen su da kuma aikin kowanne daga ciki. To amma yanzu sai mu fara da abin da ya shafi su kansu kotuna ɗin.
Ok. To a taƙaice tsarin kotu a ƙasar a Najeriya tsari ne wanda kundin tsarin doka, wato constitution, ya ƙirƙira. Akwai kotunan da constitution ɗin Najeriya, wato kundin tsarin mulki, shi ya ƙirƙire su. Sannan akwai wasu kotuna da kuma aka ƙirƙire su don dai a tafiyar da harkar shari'a a sauƙaƙe. A misali, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba cewa a tsarin yadda mulkin Najeriya yake tafiya, tsari ne da aka raba gwamnati kashi uku. Akwai masu zartarwa wanda ake kira executive, akwai legislative, wato 'yan majalisa, sannan akwai judiciary, masu shari'a. Sannan a cikin dai wannan tsarin doka ya ƙirƙiri kotuna daban-daban wanda su ake kira court of records, wanda tsarin mulki ya sani. A misali, tsarin doka ya ƙirƙiri kotuna kamar high court, shari'a court da customary court. Sannan a gaba da su akwai court of appeal. Wato idan a misali aka shigar da ƙara a high court ko a shari'a court of appeal ko a customary court of appeal, idan baka gamsu da wannan shari'an ba, za ka ɗaukaka ƙara zuwa court of appeal. Wato in ka fahimta, da appeal ɗin da za ka yi daga high court, da wanda za ka yi daga shari'a court of appeal, da wanda kuma za ka yi daga customary court of appeal, duk waje ɗaya za su tafi, court of appeal. Wato akwai court of appeal, ita ce za ta karɓi wannan ƙarin da aka ɗauko ta daga kotun ƙasa. Sannan a sama da court of appeal akwai kotun da ake kira Supreme Court. Wannan ita ce kotun ƙarshe.
Ta ƙoli kenan.
Kotun ƙoli, kotun ƙarshe.
Ko ita ce mutane ke cewa kotun daga nan sai Allah ya isa.
So wannan kotun duk abin da ta yanki shi kenan, ba za ka kuma sake cewa ok, za ka ɗaukar ƙara zuwa wani waje ba.
Shi kenan kawai, sai dai a miƙa wuya.
Sai dai daga baya idan kotun an kai wani ƙara makamancin naka da ka kai, ta duba ta ga cewa wancan hukuncin da ta zartar ƙila akwai kuskure a ciki ko kuma doka ta canza, so za ta iya aje wancan hukuncin da ta yi na farko, ta shafe shi da sabon hukunci. So shine. To wannan rukunin kotunan da suke cikin
Na gane. Kotunan tsarin mulki kenan, constitution.
Sannan sai kuma tribunals. Akwai tribunals,
To kafin mu tafi ɓangaren tribunals din, yanzu kaman high court da ka faɗi, sannan ga customary court of appeal ko, sannan ka faɗi shari'a. Yanzu cases ko wasu wato ƙorafe-ƙorafe Kasan suna da yawa.
Eh.
To wanne ne yanzu abu in ya faru, misali ga wacce zan je, misali yadda mutum zai iya tantancewa, ko kowane abu kawai in ka tashi kawai ka ga dama za kana iya kai ƙararka zuwa kowanne?
Ok, to kafin mu je ga wannan ansar, yana da muhimmanci in ƙarasa kotunan da tsarin mulki suka ƙirƙira.
Eh.
Bayan High Court da Federal High Court da Sharia Court of Appeal da Customary Court of Appeal, daga gefe akwai wasu kotuna muhimmai guda biyu. Su waɗannan constitution ya kira su ne da suna tribunal. Misali kamar Election Tribunal.
Na'am, zaɓe kenan.
Yes. Kaga Electoral Act, wato kundin Dokar zaɓe ɓangare ne na constitution.
Dokar zaɓe.
Saboda haka kotun da aka ƙirƙira a ƙarƙashin wannan tsarin ana ɗaukansa kotu ne da constitution ta ƙirƙira. Bayan wannan akwai Code of Conduct Court.
Na'am, shine na ɗa'ar ma'aikata ko?
Shine na ɗa'ar ma'aikata. Shi ma wannan ana ɗaukansa a kotu ne, tribunal ce da kotu da Kundin tsarin mulki ya ƙirƙira.
Kundin tsarin mulki.
Su ma kotu ne. Wannan kenan. Sannan daga ƙasa, a kowace jiha tare da Abuja akwai wasu ƙananan kotuna da suke daban-daban. A misali akwai magistrate court, sannan a wani garin akwai area court, wani garin suna kiransa shari'a court. Ya danganta da dokar wannan jiha ko garin.
Ma'ana in na fahimce ka, irin su kamar area court ɗin sukan zama ƙananan kotu ne.
Sukan zama ƙananan kotu A mataki na ƙasa.
A mataki na ƙasa.
Akwai irin cases ɗin da ake kai wannan kotunan ba sai ka je high court ba daga farko. Sannan akwai cases ɗin da dole sai a high court zaka fara su. So shine yana da kyau ma a san cewa a san wannan kashi ko rukuni na ƙananan kotuna. Magistrate court, akwai a wani garin akwai customary court, wani garin akwai shari'a court, wani garin kuma akwai gaba ɗaya. Ka san yadda ƙasar mu take. Wani garin zaka ga nan musulmai ne, can kuma zaka ga ba musulmai ba ne.
Haka, yanayin al'adu da addinai.
Za a ga wasu wani wajen ma musulmai ne amma sun fi so
wata shari'ar haka da sauransu.
Shari'ar da ta shafi wannan abun nan. So su ma wasu rukuni ne na kotu. Bambancin shine su waɗannan ba constitution ba ne ya kirkire su, amma ya ba wa kowace jiha
dama
ta yi dokarta ta kirkire su don dai a haɓaka harkar shari'a.
Na'am. To kamar misali duk da sunayen su galibi zaka ga sukan zo a turance kuma an saba a haka. Yanzu misali kila mutum zai so ya ji ma'anar abin nan din, saboda kila idan ka ji ma'ana shi ne yake nuna maka irin aikin da yake, kamar yadda ka yi magana yanzu. In muka ɗau customary court yanzu misali, shi kalman turanci inda za a yi bayanin shi.
Na'am. Na'am, kamar customary kalma ce ta turanci wanda yake nuna kamar abu da ya danganci al'ada. Common word a ce tradition.
Haka sosai.
So wasu suna da al'adunsu. So wannan kotun a yadda take ta kwarance wajen sanin al'adu na jama'a. Tana da tsarinta. So idan mutane ne da suka zo wanda suke so suke rigima akan wata al'ada ko suke so a tabbatar da wata al'ada, kaga wannan kotun ita take da hurumi da za ta karɓi wannan ƙara da aka kai.
Na'am. Yanzu kaman harkar da ya shafi irin su ɗaurin aure haka da sauransu, kaga za mu iya cewa al'adun mutane ne. To su irin wasu da ake yin takarda ko wasu abubuwa irin wannan, za su iya ɗaukan nauyin wannan ko kuya?
Wannan kuma idan ka zo da shi wani abu ne shi ma daban.
Shi kuma daban.
Yes, saboda idan kana maganan kotu, kana magana auren kotu, shi kuma wannan wani abu ne daban, kuma akwai dokar da take tafiyar da shi. Tunda akwai marriage registry, abin da ake kira inda ake rijistan aure. Sannan kuma akwai mataki-mataki da ake bi har da ƙarshe mutum idan wannan hanyar yake so ya aure, ya je ya yi Ya ƙarasa aurensa, zai je marriage registry a yi musu rijista. Sannan dai kamar yadda na bayani cewa akwai matakai Da ake bi.
da ake bi. Dama abin da ya sa ne wannan tambayar, sai na lura irin ƙasashe haka na musulunci haka zaka ga misali an yi aure kamar yadda dai muka sani tsari na musulunci, kila a masallaci ko a gida. To kuma saboda rattaba hannu ko kila wasu sharuɗa haka da kila aka ɗan ajiye su ko wasu abu haka, sai kasance gashi kuma an sa hannu. Shine abin da nake nufi, ba wai a ɗaura a cikin kotun ba.
Eh, haka ne. Haka ne. Kamar abin da ake kira marriage certificate.
Yawwa, kusan haka.
Kaga A tsarin, kamar yadda ka faɗa, a tsarin wasu garuruwa wanda suke musulunci shine dokarsu, Shine yake jagorancin rayuwarsu da al'amuransu.
Yawwa, yake jagoranci. Eh, na'am.
Wannan dokar tasu ta zo da tsaruka daban-daban ko masu kyau. A misali, idan mutane suka yi aure, ko a ƙofar gidan kuka yi aure, ko a masallaci kuka yi aure, ko a wani waje aka je aka yi aure, tunda dama shi aure a musulunci akwai yanayinsa.
Akwai sharuɗa da ƙa'idojin shi in suka cika.
Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Idan ka cika wannan ƙa'idojin, za ku je wajen nan a ba ku takarda ku sa hannu cewa kuna da aure. Kuma wannan takardar duk inda za ku je a duniya shi za ku yi, za ku bayar. To dan bambancinsa da tsarin dokar Najeriya shine a Najeriya akwai abin da ake kira Marriage Act, wato dokar aure. Shine wasu zaka ji suna cewa auren zobe, auren kotu. Shi kuma wannan tsarin daban yake.
Eh, na gane.
Akwai matakai da za ka bi kai mutum ya wannan auren, wanda idan a daga ƙarshe har ya zo aka bai certificate, shine za ka ji ana cewa mutu ka raba. Ba wai baya rabuwa ba ne, amma rabuwarsa tana da wahala.
Na gane. To.
Ita kuma wancan kotun, kada in katse ka, customary court, al'ada ce ta mutane. Suna da al'adunsu, sai kila wani rigima ya tashi akan al'adansu, kila duka Yarbawa ne. Akwai a misali a Yarbawa suna da tsari ne da a misali suke rabon gado. Akwai tsarin da suke rabo a ce maka za a raba gado a tsakanin 'ya'yan mamaci, wato yawan 'ya'yan mamaci. Akwai kuma wani tsari da ake oke a yawan matan da mamaci ya bari. Kaga wannan al'ada ce tasu. To in suna da irin wannan case din, kaga ya fi sauƙi su je customary court, tunda dama su suna da masaniya akan wannan al'adar.
Akan wannan din.
Ka gane? Ka fahimta?
Na fahimta.
To idan ka zo maganar shari'a court ko area court, kotu ce ta musulunci. Za ka ga idan mutane sun yi aure kamar Hausawa, a misali kamar Hausawa, idan suna da rigiman aure ko wani abin nan, a maimakon su tafi magistrate court ko su tafi customary court, tunda shi musulunci ba al'ada ba ne, shi daban yake.
Haka ne, gaskiya ne.
To kaga shari'a court za su tafi. Sannan kuma wani abu da shari'a court da take da shi da ta bambanta da magistrate court a misali da customary court shine ita huruminta yana da faɗi. Yana da faɗi. A taƙaice, ko da mutum ba musulmi ba ne, in har ya yarda zai zo gabanta, in ya zo za a saurare shi kuma za a yi masa hukuncin da ya dace.
Wato wannan kamar dai a taƙaice umarin da aka ba manzo sallallahu alaihi wasallam cewa fa in ja'uka fahkum bainahum aw arid anhum, idan suka zo kana iya musu hukunci ko kuma ka kau da kai, ya danganta ga abin nan.
Tana da abin
Na'am.
Yau wato haka take da shi. Sannan in ka dawo magistrate court, ita ma ƙaramar kotu ce. Ita tana tafiya ne da zamani. Abubuwa da yawa da take tafiya da shi da zamani, wanda yake za ka ga kamar dokoki da gwamnati suka yi. A misali a ce mutum ya saba dokar titi, ya saba dokar dokoki dai na gwamnati haka, wanda yake ba manya-manyan laifuka ba ne.
Na gane.
Wanda yake laifuka ne da mutane suke yin su yau da gobe, ake ta'ammali da su kullum.
Ake ta'ammuli,
So za ka ga nan da nan za ku iya zuwa, za a iya kai wannan kara wannan kotu. Magistrate court kenan. Ita kamar kotu ce da take kasan High Court. Ita kuma Shari'a Court zaka kamar Shari'a Court ko kuma Area Court. Ita kamar kotu ce da take ƙasan Shari'a Court of Appeal.
Na gane.
Sannan kuma Customary Court ita ma kamar kotu ce da take ƙasan Customary Court of Appeal. Kaga bambance-bambance yadda yadda rukuninsu yake.
Yadda rabon gaskiya ne da rabe-raben su. Masha Allah. To a ciki kuma ka ɗan taɓo su tribunal haka, kake cewa su ma kaman kundin tsarin mulki ya ɗan samar da haske a kansu cewa su ma suna da abun nan. Su yanayin aikinsu su a taƙaice ya yake?
To, ka kamar ne maganar Election Petition Tribunal wanda Electoral Act, Wato dokar zaɓe ta ƙirƙira.
Dokar zaɓe.
In ka lura waɗannan daga sunan kotun ma za a kamar kotuna ne na wucin gadi, wato suna da ɗan lokaci. Ba kamar waɗancan kotuna da muka yi magana a kai ba wanda yake su suna nan dindindin. Sai dai masu shari'a kawai a ta canza su, wani ya ci gaba, wani ya yi ritaya. Amma shi su kamar Election Petition kotu ce da aka ƙirƙira don Wata manufa, wato ta karɓi korafe-korafe a kan zaɓe da aka shirya aka yi.
wata manufa. Na'am. To kuma irin ire-iren wa'annan, barista, su yanayin ko lauyoyin da suke tafiyar da shari'u na wannan gurin, yaya ake samar da su?
Kamar yadda kaga a misali idan muka ɗauko maganar su kamar High Court, akwai yadda tsarin mulki ya faɗa yadda yake so a naɗa alkali. Za a su Judicial Council ko committee za su kai ma gwamna
Na'am, na jiha.
Na jiha. Za su yi proposal suna so wani a naɗa shi a abin nan.
Alƙalanci.
Alƙalanci. Daga nan dai procedure ne, daga nan dai har ya kai National Judicial Council. Idan gwamna ya approving, a kai National Judicial Council.
Na gane.
A sa shi a cikin lissafi, a yi final approval. Sannan sai a zo
a bashi wannan aiki.
A bashi wannan aiki.
Na masha Allah.
Shi kuma su kuma Election Petition Tribunal, wato president na Court of Appeal, wato shugaba gaba ɗaya na kotun ɗaukaka ƙara, appeal, ita dokar zaɓe ta ba dama da za ta tsamo mutanen da alƙalin a cikin alƙalai na waɗancan kotunan daban-daban, Court of Appeal, Customary Court, Shari'a Court, za ta tsamo wani, ta tsamo wani, ta tsamo su, ta zo sai a naɗa su akan cewa ku ne za ku zauna
Na kotun ɗaukar ƙara. Masha Allah.
a kotunan zaɓe. Wato in kaga daga cikin alƙalai na High Court, Federal High Court, Court of Appeal, Shari'a Court, daga nan ake tsamo su.
Yawwa, su ne ake ɗaukowa a basu wannan ayyukan.
To wannan kuma wani ƙarfi ne da aka ba shugaban kotun ɗaukar ƙara, wato Court of Appeal, Wannan a ƙarƙashin tsarin dokokin zaɓe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka. To akwai kuma wani nau'i na kotu kuma wanda za ka ga shi kuma musamman wasu yanki ne, su za mu ce sojoji. Su sai ka ji kwanaki muke jin cewa wasu an tura su su je su yi wani aiki a wani ɓangare da ake dan fafata rikici haka. To sai aka samu kila an saba ka'idojin aiki. To sai ka ji su kuma ba a yi musu shari'a a wayannan kotunan ba, sai a musu shari'a a wani guri. To shi kuma za ka ji galibi kamar babu harkar appeal, ɗaukaka ƙara ko wasu abubuwa. To shi wannan ƙarƙashin menene ya samar da shi?
Ok, wannan tambayar da kai ya tuna min da wani abu guda ɗaya wanda shi ma yana da mahimmanci mai a Tattauna.
A tattauna shi. To amma barista, ina tunani kafin a tattauna wannan ɗin, zan so mu ɗan sarara kaɗan, mu ɗan je hutu na rabin lokaci. To da mun dawo sai mu tashi akan shi ita wannan gaba ɗin saboda muhimmancinta. Na san masu kallo da sauraron mu za su kasance kusa domin su ji ko menene karashin bayanin. A masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, kada dai a sha'afa, ana tare da mu ne cikin wannan shiri mai farin jini kuma mai ilmantarwa na Musayar Basira, ko muna fata za ku ɗan jira mu kaɗan, za mu dawo insha Allah.